Har haɗa wallpaper za ka iya da shi, da kuma yanayin haɗa wallpaper ta waya ko kuma ta masu kyau wanda san cewa zai matuƙar rage mutum. Da Allah kalla ga su kala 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 kala. Yanzu in ka kalli yadda ake haɗa kofi, misali sai in haɗa shi kamar haka, na rubutun ya koma kamar inda yake, za ka iya saita su kamar inda suke a da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel time albarka mai suna Ibrahim Director dai naku Ibrahim Salisu har kullum. Amma yau ma gashi mun zo muka sabu wanda an cewa zai matuƙar bige ku. Wannan bidiyon shine na san cewa da yawa akwai wanda suke buƙatar amfani da shi, musamman wanda suke masu harkar YouTube ko kuma masu duk wani wanda ke harkar media, wanda wajen ƙawata yin posting a Facebook, ƙawata yin posting a cikin Instagram ko a cikin Twitter ko a cikin duk wani waje da ake yin posting, ko a cikin a WhatsApp, inda mutum zai hada a wani story mai kyau, status mai kyau, ko kuma yadda mutum zai hada story a cikin Facebook ko a cikin Instagram wanda zai matuƙar rage mutane, sannan kuma za a ga irin yanayin abin nashi, background din yayi kyau ko kuma yanayin tsara abin yayi daban. Ok, a cikin wannan zaka ga yadda a wannan bidiyon namu insha Allah idan ka bi mu zaka ga yadda ake hada kalanda ko kuma yadda ake hada sticker ko kuma duk wani abu wanda ya danganci yadda ake hada logo haka, har inda ake hada logo complete, za ka haɗa logo ɗinka ya fita ya yi yadda ake so, sannan kuma ya ba mutane sha'awa. Sannan kuma da yadda ake haɗa yanayin fuskar da ake kallo a YouTube, yanayin kamar misalin ce thumbnail ko kuma. Saboda haka wannan bidiyon ya ƙunshi abubuwa da dama, sannan kuma application guda ɗaya duk yake wannan abubuwan da yake lissafowa, ba ma su kaɗai ba, akwai abubuwa da dama, domin wannan application ɗin yanayin abubuwa guda 39. Ok, kan cika kun surutu, kai tsaye dai mu je cikin bidiyon domin ganin inda za ta kaya. Amma kamar mu je cikin bidiyon, dan uwa, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za mu ci gaba da ta haka ne zaka na samun sababbin bidiyoyin mu da zarar mun daura. Ok, kai tsaye ba tare da suka surutu ba, mu je cikin bidiyon. Da farko za ka shiga cikin application ɗinka. Misali sunan application ina shine Logo Fit, Logo me Logo Fit Plus shine haka. Wannan shine application Logo Fit Plus. Idan ka shiga cikin Play Store, zaka rubuta Logo Fit Plus, sannan za ka ga yanayin ya baka wannan yanayin design ɗin, ko kuma ce yanayin wannan symbol ɗin. Ok, idan ka gashi da wannan icon ɗin, shine asalin Logo Fit Plus. Domin akwai wanda zaka gani suna yin irin fake app wanda zaka ka ɗauko ga cewa ba na gaskiya ba, na fake ne. Ok, wannan shine dai asalin wanda aka amfani da shi, sannan kuma yana da features da dama a ciki. Ok, kai tsaye dai yanzu za ku bi ni mu shiga cikin wani application domin mu ga yadda yake, domin mu ga abin da ya kunsa. Misali kai tsaye yanzu in danna shi, to Logo Fit Plus ya tafi zai buɗe. Idan Logo Fit Plus ya buɗe, za mu ga abin da yake. In na ce eh, misali akwai wani design can da na taɓa yi, idan na son in loading ɗin shi, misali in ƙara gyara shi, zan danna yes. Idan kuma wani sabo nake so zan creating yanzu, zan danna create new. To ni yanzu kun ga nan wani aka sa create new, zan ga cikin create new. Da na ga cikin create new nan, za ga abubuwan shine wasu abubuwa da yake kalolin abubuwan da yake har guda 39, guda 40 ba ɗaya kenan. Ok, kai tsaye za ga gasu nan kala kala, akwai logo, akwai Facebook cover, akwai Twitter cover, akwai YouTube cover, akwai YouTube channel, akwai Twitter post, akwai Instagram stories, akwai poster, akwai player, akwai Facebook post. Ok, sannan akwai Instagram post, akwai thumbnail, graphic, Pinterest pin, ga sunan kala kala, tweets cover, ga sunan kala kala, later presentation, Facebook event cover, duk wasu abubuwa da ka sani cewa ana yin su, duk wani thumbnail, duk wani cover, duk wani logo, duk wani tsari na wani abu da device wallpaper, har hada wallpaper za ka iya da shi, da kuma yanayin hada wallpaper ta waya ko kuma ta desktop wallpaper. Misali wannan device wallpaper shine wanda aka hada da waya, sannan kuma sai wannan wanda za ka iya hada irin waya irin mai girma na haka, irin kamar iPad, za ka iya hada wannan wallpaper ɗinta. Sannan kuma wannan desktop wallpaper su ma ga sunan kala kala, da wannan da kuma custom size. Ok, duk wani abubuwan za ga in ka lissafa su guda 40 ba ɗaya ne. Saboda haka Zaka zaɓi wanda yake. Misali ne yanzu sai in yi tunani in ce wanne ya kamata in yi. To kowanne a cikin nan, kowanne ka zaɓa, akwai sample ɗinsu kala-kala wanda wannan application sun riga sun yi su sun ajiye, saboda wanda yake so zai da ya tashi zai ɗauki wanda ya ga zai mai daidai ya gyara shi, sannan ya fitar da shi ya mai yadda yake so. Misali ne yanzu a ce zan ɗauki YouTube thumbnail. Misali yanzu nan shine YouTube thumbnail. Idan zan YouTube thumbnail, kai tsaye zai nuna min wannan kalolin, ga su nan kala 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 masu kyau wanda san cewa zai matuƙar burge mutum. Da Allah kalla ga su kala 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 kala. Yanzu in ka kalle za ga cewa eh, gaskiya sun yi kyau, sannan kuma kowanne zaka iya haɗa wani bidiyo wanda zai matuƙar burge mutane sosai. Misali nan shine ga su kala kala, ga su wannan duk kaloli ne da dama da dama da dama da dama wanda zaka iya hada thumbnail da su, sannan kuma zaka burge mutane, sannan zaka jinyo hankalin mutane zuwa kallon bidiyon da ka dora akan YouTube. Ok, kai tsaye duka wannan su ne, sannan kuma zaka zabi duk wanda ya ma. Misali ne yanzu kai in cika kawai surutu sai bari in maza in zabi wanda nake ganin misali zai min ba tare da me ba, ba tare da na ja lokaci da ba. Misali yanzu bari in koma nan baya mu ga wanne ne zai yi sauƙi wajen haɗawa. Misali na wasu dan haɗa wanda yake misali in haɗa wannan, misali ɗauki wannan kofi, wannan mai kofi ɗin nan. Misali kai tsaye kai ma zaka zaɓi wanda ya ga dama kawai ka haɗa thumbnail kai tsaye dai ka fuskanta, tunda wannan lesson ne yake. Misali ne bana so in ja lokaci sosai, zan kununo ma irin dan tallaka haka sakamakon application din ba na kuɗi ba ne. Ok, kai tsaye misali ne yanzu na buɗe nan, zai nuno min nan wajen making the perfect ma wajen adana rubutun da zaka yi, kalolin rubutun da zaka yi, font ɗinsu da custom da sauransu. Sannan kuma akwai nan wajen shine kyamara. Sannan kuma bayan kyamara akwai nan wajen ina da features da dama wanda akwai nan wajen sa kala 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 wanda duk kowace kala yake buƙata akwai ta a wajen. Sannan akwai nan wajen shine wajen da zaka saving. Sannan kuma misali yanzu dai bari in fara. Misali nan in ce ina so zan yi rubutu ko kuma zan canza wannan rubutun daga wannan tsarin rubutun da suka yi. Misali ne yanzu in ce yadda ake haɗa kofi, yadda ku kalli yadda ake haɗa kofi. Misali rubuta kamar haka, in sa ku kalli in sa yadda ake haɗa ake kun haɗa ga kiɗa, yadda ake haɗa kofi. Misali ku kalli yadda ake haɗa kofi. Misali sai in haɗa shi kamar haka. Na rubutun kun ga ya fito ya yi min yadda nake so. To saboda haka kai tsaye zan iya ɗauko wani sticker haka in zo in ɗora a saitin wajen kofi ɗin, ko kuma in ɗauko wani abun wanda yake misali yanzu nan bayan na gama wannan na ce wannan yayi, zan dawo da rubutun nan. Nan ma akwai wajen da zan iya ƙara mai girma wannan rubutun. Nan zan iya sa size ɗin da nake son rubutun. Misali ne in ce hakan size ɗin ya min, zan iya ƙyale shi haka. Sannan nan akwai wajen shine bold. Misali nan ina so su ƙara ƙiba ko kuma su rage ƙiba, nan shine idan na cire, misali yanzu yana cikin bold, idan na danna haka za ga ya rage girma. Sannan ina mai da haka. Sannan nan wajen akwai shine karkacewa. Misali ina so ya karkace ya kwanta haka, to zan iya haka. Idan ina so ya tashi, yanzu misali suna kwance, in na danna zai dawo daidai, in na cire shi kenan. Sannan nan kuma akwai wajen underline. Idan na danna nan underline kaga sun yi layi, idan na kuma danna zai cire wannan underline ɗin gabaki ɗaya. Ok, bayan nan sai kuma abu na gaba, idan danna nan gudun zai kawo mu abu na gaba, shine nan wajen shine text. Zai kawo wani abubuwan shine zaka danna nan shi zaka yi fito da su sai su yi a zooming, zaka iya mai da shi ya koma kamar inda yake, zaka iya saita su kamar inda suke a da. Yauwa, misali nan kuma shine inda zaka jawo su su buɗe haka, zaka iya dawo da su su dawo kamar inda suke a da. Misali in ka dawo su zaka ga inda suke kamar a da. Yanzu misali inda zaka ba in zaka sun ƙara buɗewa. Misali sai kuma nan shine na ƙarshe, shine inda zaka ƙara buɗe su, ka ƙara buɗe musu girma, ka dawo da su, ka zuƙe su, kai waye nan wajen kenan. To bayan ka wuce nan wajen wannan nan sai ka je nan wajen shine wajen kala. Nan ka je kala, nan akwai kaloli kala kala a nan, sannan kuma nan akwai wata kala nan gefe gefe, nan ma akwai wasu kaloli masu burgewa sosai wanda zaka iya sa duk kalar da ka ga dama. Wannan kalolin irin wa'annan kalolin da suka baka na background masu kyau da kuma abubuwan da za su ja hankalin mutane zo su kalli bidiyon nan, ko kuma in ce irin kalar da ta ja hankalin mutane zo su kalli bidiyon da kai din akai, saboda yanayin kyan abu nan ko kuma yanayin kyan design din wajen ko kuma wani abu. Ok, misali bayan nan, misali a ce in gama zaɓar kalan da nake so, Misali a ce na zaɓi wannan kalan, ce ta yi min wannan. Kalle yadda ake haɗa kofi. Misalin ka danna next step. Next step ne kuma shine inda zaka ja hoton ya kwanta haka. Nan shine zai haka, sannan zaka dan ya kwanta ya yi juya haka. Zaka iya yin da duk salo kala kala. Shine zaka ga an yi rubutu kala kala, sun yi ba da salo kala mai kyau sosai. Sannan kuma zaka yi mai da shi haka, inda zai kifa ko ya tashi ko ya yi baya ko ya waye. To nan kuma akwai wannan, shine inda ka sa ya round, ya juya, ka yi mai inda yake so ya juya haka kenan. Nan shine nan wajen. Sannan kuma nan shine 3D, wanda shi kuma shi ma shine haka, wanda yanzu haka bari sakamakon ba a biya kuɗi ba, saboda shi premium ne, sai an biya kuɗi sannan shi yake 3D. Sannan sai shi ma wannan, shi ma zooming ne, sannan zaka mai da shi inda yake kamar da. Sai kuma wannan opacity, shi kuma zaka yi mai dishi dishi, sannan zaka dawo, zaka iya da shi inda yake, sannan zaka iya mai da shi dishi rubutun. Okay, idan na wuce wannan step na huɗu, sai kuma step na gaba shine wanda zaka iya mai da shi makaifa ya kwanta haka, zaka iya mai da shi haka, zaka iya mai haka, zaka iya mai da shi inda yake. Nan ma shine zaka iya kwantar da shi haka, zaka iya tada shi tsaye, zaka iya haka, kala kala dai, duk wani design da ka sani ana mai. Sannan sai in ka tafi step na gaba shine nan wajen, shine inda zaka sa mai wannan kala, zaka iya tsuke, zaka iya kara, zaka iya waye din shi. Misali ni yanzu a ce wannan kalar, misali kalar nan a ce ita nake so. To yanzu misali kai tsaye idan na sa shi, za ga kalar za ta yi mai. In gani, kai tsaye zan sami wannan background ɗin a bayan shi. Misali zan iya barin shi haka, kun ga zai ɗan kyau, sannan zai burge mutane. Ok, sannan kuma sai step na ƙarshe, wanda shi ne na bakwai, shine wannan. Za ka iya mai da shi haka ya ƙara girma, ya ƙara abin nan, za ka yi mai blowing, za ka iya sa white ɗin nan, shi ma duk suna da abin nan. Za ka iya ƙara mai tsawo, ƙara mai misali nan za ka rage mai tsawo, za ka sa ya buɗe, za ka yi white ɗin shi, za ka buɗe shi, za ka yi to kuma misali haka. To kai tsaye wannan ita ce cikakkiyar hanyar da ake haɗa logo ko thumbnail ko abubuwa dai kamar na gaya muku, ana yin abubuwa 40 ba ɗaya da wannan application ɗin. Ok, kai tsaye wannan ita ce hanyar da zaka iya haɗa, sannan zaka iya ɗauko abin nan. Duka dai ba zan iya ɗauko in ce zan yi bayani complete yadda application yake ba, amma zaka iya, kamar inda na gaya maka, zaka iya ɗauko hoto ka zo ka haɗa shi, shi ma ka fitar da thumbnail mai kyau wanda zai matuƙar burge mutane. Sannan kuma zaka iya amfani da irin hoton da suka baka a matsayin sample, shi ma ka fitar da irin hoton da yake ganin yayi daidai, shi ma ka je ka ɗora a kai. Ok, kai tsaye misali nan idan na ce na gama wannan application, a ce na misali na ce na gama, kai tsaye nan zan zo nan in ce ina so zan yi saving din wannan abu. Saving, zan shiga nan wajen nan, wannan dan alamar nan, wannan shine alama inda zan yi saving. Kai tsaye zan danna nan wajen, ina danna nan wajen, kai tsaye zai kawo min nan wajen, zai taba, zan ce save to draft da kuma nan save to JPG. JPG. Nan wajen JPG ɗin nan shine zan danna. Idan danna, kai tsaye zai kawo min nan wajen, zai ce download ko kuma download later. Zan danna nan download. Sai yanzu da closing din wannan tallan, kai tsaye yanzu haka abin da ke nuna min ya riga ya je ya saving din wannan hoton da na haɗa. Misali yanzu da zan koma in shiga cikin na shiga wajen hotuna na, kai tsaye na duba zan gan shi. Kai tsaye nan ga picture, idan na duba nan ga shi asalin foto na, sannan zan iya ɗora shi akan YouTube, sannan kuma zan iya ɗora shi akan thumbnail, YouTube thumbnail wanda zai matuƙar burge mutane. To haka zaka iya haɗa abubuwa da dama, zaka iya haɗa na Facebook, zaka iya haɗa na Twitter ko na Instagram ko na waye ko na story, zaka iya haɗa, sannan kuma zai matuƙar burge mutane da dama. Ok, duka duka ana na kawo ƙarshen wannan bidiyon na, sannan ka kuma manta ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana like. Sannan kuma akwai kamar yadda muka ce za mu yin gasa a duk ƙarshen bidiyo, za mu yi tambaya. A tambayar da muke ta ƙarshe ita ce, in mutum duk wanda ya amsa na farko ne fara amsa, za mu yi mai talla kyauta. To wannan tambayar a wannan bidiyon namu shine ka faɗa mana asalin sunan application ɗin, shine tambaya ta ɗaya. Sannan tambaya ta biyu kuma ka faɗi abubuwa a cikin abubuwa 40 da ba ɗaya da yake yi, ka faɗi abubuwa guda 20 daidai da yake yi. Shikenan kawai, in dai ka rubuta su daidai complete guda 20, sannan ka faɗi sunan application ɗin, duk da mun faɗa kuma sannan mun faɗi sunan abubuwan da suke fiye da 20 ma. Ok, da ka rubuta su, in dai kai na farko da ka fara rubuta daidai, kai tsaye za mu yi magana da kai ta cikin email ɗinka, sannan za mu yi ma talla a bidiyon mu na gaba. Ok, sannan kuma ka manta bayan kawo da amsar, ka tabbatar ka rubuta email ɗinka a ƙasa, sannan kuma ka tabbatar ka yi subscribe, ka danna alamar like. Haka ne zai ba mu sauƙi wajen yi ma talla cikin sauƙi, wanda da mun turo ma, ka tura mana abin da kake yi a cikin channel ɗin naka, kai tsaye za yi ma tallanka. Ok, a nan kai tsaye nake cewa haza wa salam, mun gode.